Junanku. Yayin da ka gaya ma wanda kake so cewa kana son sa, kana ƙaunarsa, har abada baya mantawa da wannan kalma, wannan maganar ba zai manta da ita ba. Matarka ce, mijinki ne, ɗanka ne, ɗiyarka ce, uwayenka ne, ɗiyanku ne, duk wanda kuka gaya ma wannan zai ji daɗi kuma zai manta da wannan ba, abin zai mishi farin ciki. Shi yasa ya ce yana da matuƙar muhimmanci a riƙa maimaita wannan tsakanin juna, ana faɗin ta, ana nuna ta aikace cewa lalle akwai wannan soyayyar kin, wato ba wasu soyayyar saurayi da budurwa ba kawai da aka saba. To ya ce wannan zai taimaka muku a wurin fahimtar junanku tsakaninku da juna, da kuma tausayin junanku, da kuma wato ƙaunar junanku. Sannan wanda aka gaya ma zai ji daɗi wannan, ba zai manta da wannan ba har abada, yana jin daɗi a rayuwar shi kenan. To wannan shine tasirin wannan kalma. Yace yayin da ka gaya ma wanda kake so cewa kana son sa, kana ƙaunarsa, har abada baya manta da wannan kalma, wato wannan maganar da ka yi masa. Wato magana ce mai matuƙar wato daɗin ji ga kowane mutum ɗan adam. A duk lokacin da wani daga cikin masoya, wato a duk lokacin da wani daga cikin masoyanka wato ya zo wajenka, ka sanar da shi irin so da ƙaunar da kake yi masa. Kamar ka ce masa, ya kai wane, ina son ka kuma ina ƙaunar ka, ya kai ɗana, ko ya ke matata, ko ya kai ɗan uwana, ko ya ku uwayena, ko ma wane ne dai, ka gaya mishi wannan kalma, zai ji daɗi kuma zai farin ciki, za ta sa mishi annashuwa a rayuwar shi da jin daɗi a rayuwar shi kenan. Ko da yana damuwa ko yana hushi da kai, sai ga a to yanzu ka wanke wannan, zai ji daɗin hakan kuma za ta yi tasiri a tsakaninku kenan. To kun ji dai yadda labarin yake. Wato wannan kuma muna babin tarbiyya ne, ba babin kawai zalla soyayya muke ba, a wannan ana magana a babin tarbiyya ne. Tarbiyyar ɗiyanka, matanka da duk wanda yake ƙarƙashinka. To in ya sa akwai so da ƙauna da ma tsakaninku, kaga ba zai baka wahala ba. Duk wani abu da kake yi so ka aza shi a kai, zai yi ƙoƙarin bi, saboda ya san kai masoyin shi ne, kana ƙaunar shi, kuma ka nuna mai a zahiri, a aikace ya san da wannan. Da haka zai saurin wato biyan abin da kake so kenan. To da haka zai ga kuma kai mutum ne wanda ka nuna mai so da ƙauna, da haka ba zai kangare maka ba ko ya hinjire maka ko kuma ya riƙa wato jayayya da kai, domin wannan kalma tana tausasa zuciya, tana wato kawo annashuwa a rayuwa. To shine yake cewa wato kowane mutum ɗan adam a duk lokacin da wani daga cikin masoyanka ya zo wajenka, ka sanar da shi irin so da ƙaunar da kake yi masa, kamar ka ce masa, ina son ka kuma ina ƙaunar ka, ya kai ɗana idan ɗanka ne, ko ya ke ɗiyata idan ɗiyarka ce, sannan kuma ta idan matarka ce, ko ya kai mijina idan mijinki ne misali, ya kai ɗan uwana, ya ke ‘yar uwata, ya ku uwayena, ya ku ɗiyana duka. Yana da daɗi wannan kuma yana tasiri sosai a tsakanin uwaye da ɗiyansu, mata da mazansu, ‘yan uwa da ‘yan uwansu da sauransu dai. Tasiri gare shi matuƙa sosai. Wannan kalma tana da tasiri a rayuwa. Shine ce kowane ɗan adam yana matuƙar ƙaunar wannan kalma kuma yana jin daɗi lokacin da aka sanar da shi cewa ana son sa, ana ƙaunar sa kenan. To sai yake cewa bayan wannan, ko kuma ka rubuta masa a wata takarda ka aika masa idan yana nesa da kai, zai matuƙar farin ciki. To a Facebook ɗinka, a wata manhaja, sai ka rubuta mutum ko da a saƙo ne, wane ina son ka misali, matarka kana wani wuri baka kusa da ita, sai ka rubuta takarda ko ka rubuto a saƙo na wasiƙa a waya ko wani abu, sai ka aiko mata cewa wance ina son ki, ki sani ina ƙaunar ki da sauransu. Ɗanka ba shi kusa da kai, ya tafiya ko yana wani gari da sauransu, sai ka aika wani a rubutu, wani ina son ka ya kai ɗana. Ko uwayenka ka ya tafiya ba ka tare da su, ka turo musu saƙo a wayar su, ina ƙaunar ku ya ku uwayena da sauransu. Wannan yana da tasiri matuƙa. Ko da mutum baya kusa da kai, yana nesa da kai, ba kwa tare, sai ce ka riƙa aika mai saƙon gaisuwa ta cewa kana ƙaunar shi, kana son shi a rayuwa kenan. To wannan yana da tasiri. Wannan abubuwa ne masu amfani, masu tausasa zuciya, masu ƙara ma rai jin daɗi kenan. Saƙon gaisuwa da saƙon wato nuna soyayya da ƙauna tsakaninku da juna. To shine yake cewa ko kuma ka rubuta masa a wata takarda ka aika masa idan yana nesa da kai, zai yi matuƙar farin ciki idan ya karanta ko ya sa a karanta masa idan shi baya iya karantawa. Kada ku yi sakaci da wannan kalmar ta so ko soyayya a rayuwarku ta yau da gobe, domin tana ƙara muku yarda da juna.